Kamar yadda muka faɗa jiya, mun je gidan marayu kuma mun zauna da marayun nan, mun ga abin sha'awa. Masu kula da su suna ƙoƙari, Allah saka musu da alheri. Ana musu wanka, ana ɗinka musu tufafi, ana dafa musu abinci akan lokaci, ana koya musu azkar, ana koya musu sallah, ana koya musu karatun Qur'ani, ana koya musu karatun boko, har ma sun tafi jami'a. Saboda haka waɗanda suke kula mana da gidan marayu, ba abin da za mu ce muku sai Allah ya saka muku da alheri. Yadda kuke kula da 'ya'yan wasu, Allah ya kula da naku. Yadda kuke kula da zuriyan wasu, ku ba su ilimi, ku ba su tarbiyya, ku ba su abinci, ku kula da lafiyarsu, Allah ya kula da naku haka. Allah ya saka muku da alheri. Da sauran al'umma dama muna kiransu su ma su dinga tarayya a cikin wannan aiki na alheri wanda ake yi. Muna ba da lambobi guda biyu, mun ce da social media ɗin su dinga sakawa. Akwai lambar Dr. Muhammad Lawan, ita ce wato mai lamba 080. Ku rubuta, duk wanda yake da kuɗi ya kira shi, in ba ka da kuɗi kaka kira shi. Wanda zai ba da gudunmawa ko na kuɗi ko na kaya ko na kaza, kakkai ta kiransa, ashe kai ne kawai ka ce to sai an jima, ka ce a wani sako ne nake so a tura min akawun zan bayar. To shine ga lambar sanan, ku rubuta ku ɗauka kuma ku sa a cikin shafukan ku: 080 27 27 91 31 76. Wannan ita ce lambar Dr. Muhammad Lawan, ciyaman na wannan gida na marayu da kuma aikin na da'awa and relief. Sai Alhaji Mai Gari Muhammad, shi kuma ga lambar sanan, shi kuma MTN ce, 080 34 699 699 806. Wannan ita ce lambar gidan, ita ce lambar Alhaji Mai Gari Muhammad. Waɗannan mutum biyun su ne muke ba da lambar su. Duk wanda ya kira ka a wata lamba ya ce daga gidan marayu, ko ya tura maka wani akawun ya ce na ka san yanzu mutane ana aikin Allah nan, wani sai tura akawun ɗinsa ya ta tura masa. To akawun ɗin da muka yadda kaɗai a saka kuɗi a ciki na gidan marayu ga su guda biyu, za mu karanta su. Ɗaya yana Jaiz Bank, ɗaya yana First Bank. Ga na Jaiz Bank ɗin nan, ka rubuta zero guda huɗu, zero guda huɗu ne a farko ko? Sai kuma 4 0. Bayan ka rubuta zero guda huɗu, sai ka rubuta huɗu, ka rubuta kuma wani zero, sai ka rubuta 5 3, sai ka rubuta 28, 5328. Kagan ka rubuta riƙe na ƙarshen ma shikenan, 5328. To farkon kuma 444 ne, 00 ne guda huɗu da 40, sai kuma ka riƙe na ƙarshe 5328. Wannan shine account ɗinmu na Jaiz Bank. Sai na First Bank shine akwai 2024 2024, sai kuma 17, sai 94, sai 41, ko 2024 17 9441. Ku rubuta a nan kowa ya gani, ku yayyaɗa shi a ko'ina kowa ya gani. Waɗanda suke sha'awar bayar da gudunmawa domin ɗaukar nauyi da ci gaban kula, musamman tsohon gidanmu na kun san an yi sabon gidan marayu ko yana can, mun ɗauki shi ko marayu guda 100 a gurin. Za a ci gaba da kula da su tun daga junior secondary school har su tafi jami'a insha Allah. Wannan kuma shine wannan namun da muka daɗe muna yi tun shekara kusan 20. To jama'a, ₦10 nan, ₦100, ₦50 da kuke bayarwa, su ake amfani da su wajen tafi da wannan aikin. Ku ci gaba da ba da gudunmawa, ku ci gaba da yaɗa wannan account, mu ji an cika shi da kuɗi, domin da wannan kuɗin kun san riƙe mutum ba abin da ya fi shi wahala, sai ya ci sau uku, sai ya sha magani, kula da masu kula da su. A nan da muke ƙara godiya ga Alhaji Balatinka, wanda ya ɗaukan mana ma'aikatan gurin nan ya sa su a ƙarƙashin kamfaninsa. Duk wata wajen shekara nawa shi yake biyan su ma'aikatan gurin. Allah ya saka masa da alheri. Ko muke godiya ga Sanata Ɗanjuma Goje, shi kuma abin da ya mana a gidan nan gaba ɗaya gadajen su ya canza musu, ya kai musu gadaje, ya kai musu katifu, ya kai musu bargo, ya kai musu net, ya kuma kai keken ɗinki ko da na saƙa domin a dinga koya musu sana'a. Har yanzu kuma ana amfani da su. Don haka Sanata Ɗanjuma Goje, muna maka godiya. Da kuma matar gwamna na yanzu, matar gwamna na yanzu Ita ma tana kai gudunmawa yadda matar Ɗanjuma Goje ta kawo mana, Allah ji kanta, ta kawo mana gudunmawa. To ita ma matar wannan gwamnan tana ƙoƙarin kai irin wannan taimako da kayan abinci gidan marayu. Matar gwamna tana yawan kai taimako gidan marayu. Da haka me za a yi mata? A yi mata addu'a, kuma Allah sa gwamna ya koyi da ita, shi ma ya dinga kai kaya gidan marayu. To haka wannan shine, muna fata Allah ya saka wa duk masu ba da gudunmawa ta abinci, ta kaya, ta kuɗi. Akwai wanda ma ya ce duk ya musu ɗinki su 200. Yaushe ne na karanta ne? Jiya ne ko? Shekaran jiya akwai wanda ya kawo ɗinki, mazan duk ya musu ɗinki, matan duka su 200 nan duk ya musu ɗinkin sallah. Ai Allah ya saka masa shi ma da alheri. Saboda haka Excellency ke ɗan zaburo mana, Excellency ya shiga gidan marayu. Malam, ina da tambaya, ina karɓar shinkafa sai in sayar wa wanda ya zo saya. In ba ni da shi a shagona sai na mayar wa mai shinkafan kuɗin shi bayan na ƙara riba na. In na sayar, malam, mai matsayin haka? Kun gane me yake nufi? Me yake nufi?
Bai fito fili ba dai tambaya.
Me emoji? Ba shi da kaya, wani ya zo zai siya, sai ya je kantin wannan ya karɓo. To maimakon kai wannan, tunda ka siyar da abin da baka da shi daga baya ka siya, me yasa ba za ku yarjejeniya da mai kantin ya kawo kantin ka ya aje, kai ka dinga siyarwa, an ka sai ka mai ya zama kai yanzu ka zama dillali ne, amma a shagon ka ake siya. Amma shari'a ba ta yadda ka sayar da abu daga baya ka tafi neman sa ba. Ka iya zuwa ka tarar ya ƙare ko ya tashi, kai kuma nan ka riga ka siyar, sai ka ga daru ya shiga da rigima. Siyar da kayan wani har a baka kuɗi daga baya ka tafi neman siye yana ta da rigima. Musulunci bai yarda da bai'u ma laysa indaka ala an yakuna indaka halan ba. Saboda haka ka karɓo, amma ya yarda ka karɓo, ka ce ni ina da shago ba ni da kaya, kai kawo min kayan shago sai in dinga siyarwa ina ɗaukar riba ta. Kowa ya zo ya tarar ba naka ba ne, amma a shagon ka yake, ya siya ya baka ka ɗau naka. Ba ni farashi akan 5,000 5,000, ni kuma zan dinga siyawa 6,000 6,000, amma shago na za a zo a siya. Wannan yayi dillanci kenan. An baka dillanci kana cin dubu ɗaya ɗaya, da an siyar da 10 kamar masa kuɗin sa ka ɗau naka. Wannan ya fi sauƙi da sai an siya ka tafi siyowa. Duk yan social media naka suka dinga, mutum sai ya ce maka yana da shaddodi, yana da atamfofi, yana da kaya, ya sassa hotunan su, amma bai da kokobo, duk bai da su. Ya tafi kantin wani diya bidiyo ya tuttura, amma duk ba kantinsa ba ne, sai ya sa su tika sunansa a ƙasa, sai a tuttura masa kuɗi, a tuttura masa kuɗi, shi kuma sai ya tura ya tafi nema. In abin ya ƙare a shiga rigima. Wani sai an gama haɗa maka kuɗin kuma shikenan sai ya ce mota za ta kawo gobe, za ta kawo jibi, ga lamba, direba zai zo, shikenan ba direban, ba shi, ba kayan, kuma ya rufe shafin. To kaga sabuwar rigima ce. Zaka ji abin da zai ja rigima a kiyaye. To gashi na ma ce Hajiya Aminatu Dan Juma Goje ta kawo shinkafa wato mai 25 kg guda 10, taliya katon 5, shuga mai 50 kg guda 2, atamfa guda 20, yadi mai biyar biyar guda 20, kayan jarirai guda 20. To kun ji ba? Yanzu da kaga da gwamna ne nan 100 zai kawo, nan ya kawo 200, nan ya kawo 300, nan ya kawo 1,000, nan ya kawo 2,000. Amma da yake Her Excellency, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya saka miki da alheri Her Excellency, Allah ya ƙara kamo zuciyar gwamna ya ƙara danka a hannunki. Wani bawan Allah ya kawo rice 50 kg guda 20. Allah ya saka ma da alheri. Akwai Anas, shi Alhaji Anas yana cikin matasa kuma wanda suke tare da gwamna. Ya ji ya mana interlock a gidan marayu, amma rabi yayi. Shi ne ake neman wanda zai ƙara sarrafa. Dan wancan da naje na ga ƙasa ta yi yawa a gurin. Da nace to a samu wani interlock mana. To da aka masa magana shi yanzu ya je ya yi rabi. Can bayan kuma ana neman wanda zai ƙarasa. Na'am. Yan kabbara akwai zuciya ma ba kuɗi. To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka mu da alheri, kuma Allah ya kawo wanda zai ƙarasa.
Da wani ya ce a'a, akwai matar Ɗan Kwambo fa, ita ma har yanzu tana kawo taimako gidan marayu, kada a tsallake ta fa. To Her Excellency matar Ɗan Kwambo, ke ma kina kawo gudunmawa, Allah saka da alheri, sai ki kamo mana na Ɗan Kwambo, shi ma ya kawo nasa. Ko matan fa suna da
Akwai Hajiya Aisha Jibi.
Eh?
Hajiya Aisha.
Akwai mafi yawa mata zaka ga kamar sun fi zuciyar bayarwa. Yanzu Hajiya Aisha Dukku, ku duba har masallacin Juma'a ta gina mana gidan marayu, kuma duk shekarun nan, duk shekarun nan tana ta kawo gudunmawa da tallafi. Haka ma ta Ɗan Juma Goje, Allah ji kanta, Hajiya wa take, Hajiya Yalwa, Allah ya saka mata da alheri. Duk irin waɗannan nauye-nauye zaka ga cewa ko ma magana ba ta sai je a tarar da an je an jibge kayan abinci a gidan. Waɗannan abin da kuke gani, wallahi shi zai taimaka muku akan wasu masifan in sun taso. Kula da maraya, kula da mai ƙaramin ƙarfi, kula da wanda ya musulunta, ka sa masa farin ciki, ka sa mai ya maka addu'a. Jiya wasu kuka suka dinga yi. To irin wannan ka sa musu alheri, za ka tsinta a gaba. Kuma harkar siyasa mai yawan rigima, mai yawan rikici, mai yawan tashin hankali, ga EFCC, ga ICPC, ga police, ga waye, waɗannan abubuwan, ga cikin siyasar rigima, wajen siyasar rigima, ka canza siyasar rigima, kana cikin rigima, ka koma sabuwar rigima, ka koma tsohuwar rigima. To da haka in ba sadaka da addu'a ba da kyautata abin kirki ba, ai ko ina ka shiga ba za ka fita lafiya ba sai da taimakon Allah. Saboda haka waɗannan aikin alheri da muke cewa ku yi, ku za ku ci moriyarsa, ku za ku amfana da shi, ku za ku ga haskensa a duniya, ku ga haskensa a lahira. To haka muna muku addu'a, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka matanku da alheri. Wani gwamna ya taɓa haɗuwa da ni ya ce, "Malam, naji kana ta sawa matata albarka, to ni fa ba ni na bata kuɗin ta baku ba?" Nace kuma gaskiya ne fa, kai ma Allah saka ma da alheri. A don ya je hana ta fa.
Gaskiya ne.
Nace kuma haka ne, Excellency. Ka lalle fa ai haka ne, Excellency. Allah ya saka ma. Ashe kai kace ba wa ake ba mu, Allah ya saka ma da alheri. Sai yawa malam a dinga sa ma a ciki. Kuma kana ce Her Excellency, Her Excellency ta yi kaza, in ban bata ba za ta bayar? Nace kuma gaskiya ne fa. To kai ma Allah saka ma da alheri, Allah saka ma da alheri. Ka gaya mata Allah saka ma da alheri. Ba shi kenan ma an kashe wutar. A zauna lafiya. To Allah ya saka wa kowa da alheri. Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Duk wannan abin daɗinsa a duniya yana da daɗi, a lahira ma yana da daɗi. Kuma wannan abin shi ake tura a lahira, ba wanda ake barin ba. Ƙur'anai guda 20 daga Alhaji Dr. Ali Baffayo Mai Goro ta hannun aminin shi Honorable Hashimu Dengel Fantami ya aiko da ƙur'anai guda 20, Allah saka man da alheri. Takalma na maza da mata daga Alhaji Bala Mai Shinkafa, a ba marayu, a taya shi da addu'a. To Allah ya saka maka da alheri, Alhaji Bala Mai Shinkafa. Alhaji Isa Umar Baffan Gwamna ya saka inverter a masallacin wanda ake amfani da shi yanzu haka. Tunda aka zo kun ga wuta bata girgiza ba. Wannan bawan Allah shine ya zo ya saka inverter. Shi Alhaji Bala tun kaso yake wai duk abin da ya lalace a masallacin a buga masa waya, "Alhaji, fanka ta lalace." Ɗan kwamiti suka ce, "Haba, ka zo kai wannan ka ta fara masallaci kuma ɗan ƙanƙanin aiki sai an gaya ma." To da ya zo ya tarar ma ana aiki, sai ya zo duk ya sa, za ku ga nan inda kuke jinginan nan, duk yanzu an yi tayil ko? Da kun jingina nan duk sai ku shafa mana datti da sauransu, amma yanzu da kun shafa datti sai a goge. Sannan za ku ga duk an yi fenti, ga fankokin, ga AC, ga shi an sa duk wannan fankokin na inverter ne. To wannan bawan Allah din ne yayi. To abin mamaki, ga wata chandelier nan, kun ganta nan? To akwai wani Ibo a nan tsallake, shi kuma Kirista ne, shi ya ce a sa a masallaci a haska. Yana sai da kayan wuta a nan. Ga shagon sa nan tsallake yana sai da kayan wuta, ya ce kai masallaci ne ya kamata ne ma kawo gudunmawa. Ga wata chandelier nan, ga ta nan a sama nan. Ga ta nan ko ta ji gaban liman. To ya kawo ya ce ga ta nan a saka a masallaci. Sai mu masa addu'a ko? Yawwa. Allah ya ƙara bunƙasa kasuwancinsa kuma Allah ya kawo mana shi. To sannan to wannan shine Qur'ani guda ɗaya, Allah ya bani haihuwa. 500, Allah ya biya min bukatuna, 500 daga wani bawan Allah, Qur'ani ɗaya a ba marayu, Qur'ani uku a min addu'a, 2,000 daga wani bawan Allah, littafi biyar daga wata baiwa Allah, 1,000 a sa asusun marayu. Dukan ku gaba ɗayan ku, da wanda suka turo, da wanda aka faɗa, da wanda ba a faɗa ba, da wanda suka tura, suke tura akawun, da Allah saka muku da alheri. Ina da yaro ɗan shekara 2 baya zama, a mishi addu'a Allah ya sa ya iya zama. Akwai mai zama ta gefen Alaramma mai turare, mahaifin shi ya rasu, Allah ya masa rahama, ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa aljanna mako masa. Akwai 12,000 na shekara shekara da wani bawan Allah ya saka asusun marayu. To Allah ya amsa mana baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.